Kun ga waɗannan karatuttukan? Allah yana faɗin wasu facts ne, wasu scientific facts. Malaman Musulunci daga nan suka fara bincike, suka zo suka gano waɗannan ilmomi na geography, ilmomi na astrology, astronomy, ilimi na space da sauran abubuwa. Musulmi, ina aka baku a baya yanzu ba kwa karatun sciences? Dole ne ku tashi. Malaman Musulunci waɗannan ayoyin suka karanta, sai ba su ɗauka cewa Allah yana ba su labari ne kawai ba, sai suka ɗauka cewa wannan wata avenue ce, wata hanya ce, wata kafa ce Allah ya buɗe musu na su tashi su fara bincike. Daga haka suka yi ta rubuce-rubuce. Idan ka je ka karanta littafin Ajaibul Makhluqat, 900 years ago Al'allamatu Damiri ya rubuta wannan littafi. Shekaru 900 malami na Musulunci ya rubuta. Ka zo ka samu kofin wannan littafin a makarantar nan, za ka ga bayanai dangane da rana, bayanai dangane da wata, wasu manyan halittu da taurari waɗanda sai yanzu ne Turawa suka kai gano su. Bayan shekara 900 wannan malamin ya rubuta labarai a kansu. Za ka ga ana celebration, an gano wata tauraruwa mai suna kaza, sai ka ga Al'allamatu Damiri tuni ya faɗi karatu a kanta. A lokacin babu kumbo a holo, babu wannan ainihin na'urori da suke hawa suna tafiya duniyar wata, amma malaman Musulunci suka yi amfani da theories na Ƙur'ani suka iya gano practical application na waɗannan abubuwan da a yau aka gano su. Sau da haka Musulmi, ka ku zauna a baya. Amma matakin farko, sai kun yi imani da Ƙur'ani, sai kun koyi karatun shi yadda ya dace, sai kun koyi fassara shi a bisa yadda ta dace. Wallahi in dai za a ci gaba da fassara mana Ƙur'ani irin fassarorin nan da muke ji galibi a gidajen rediyo, wallahi babu inda Musulmi za su tafi da hasken Alƙur'ani. Kaji an karanto wa mutum aya, shi kanshi baya iya maimaita karatun ayar daidai, me ake tunani zai fassara ta daidai? A karanta wa malami aya Alƙur'ani, sai ka ji ayar ta yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Da haka Musulmi ba za su iya gano ire-iren waɗannan haƙiƙa a cikin Alƙur'ani. Kuma mutane sai suka shagwabe, sai sa kullum sai a ce Albani kullum aya ɗaya yake yi. A wata rama aya ɗaya ta yi yawa. Kar kai mamaki, muna tafsiri ne wanda ya daidai da aƙidan mu ta salaf na malaman mu na farko. Gashi baka mamaki, wannan tafsirin mujalladi 28 ne wanda yake hannuna, 28 volumes. Har yanzu a volume 3 muke, saura volumes nawa? To me kake tunani, wace gaggawa za mu yi? Amma kai baka jin ilmomin da muke ɗiba? To so kake mu yi surure, mu yi fazuku falan nazidakum, mu yi karatun zuku? Jama'a, karatun zuku me isar mana? Ba ni baki in baka fasara. Wadduhe ya ce waruheya, da rantsi da hantsi, wallaili idza sajiya, da dare idan ya duhu, ma wadda aka rabbuka wa baqaliya, ubangijin ka bai watsi da kai ba, bai rabu da kai ba ya Muhammadu. Saboda Allah, a ba sama mallazi afhamaka hadha al-mufassir, wannan mai tafsirin mai fahimtar da kai? Kawai kun bata juna lokaci ne. Da zuwa kai ka shirya buɗe baki da wuri da ya fi maka wallahi. Allah madaukakin sarki shiryar da mu.